Da yancin ya baka dama ka je, kuma ya zo ƙasar ku ko musulmi. Me yasa? Saboda ba mu da masu bi mana kadu, ba mu da wanda suka damu da mu. Kawai 'yan siyasa ƙarya ce a bakin su kawai da rashin gaskiya kawai su wawura abin da za su wawura, sai wanda Allah ya zaɓa a cikin su kawai. Amma bin haƙƙin ɗan uwansu ko al'ummarsu, to jahilai ma wasu jahilai ne ai. Wasu ba su ma da ilimin wayewar ma zamantakewar zamani ma ba su yake gaba ɗaya. Kawai dai su zo su tara ƙuri'a a zaɓe su a ce sun ci kawai shi kenan. Amma ana cutar da mutane wallahi. Ana matsanta mutane wallahi. Ga payment da ake wasu ce ya ci uban aiki a kamfani, in ka ji kuɗin da ake bashi yadda ka san jaki bawa. Kuma harajin ma su biya state government ma ba biya state government ta federal government. Duka duk an sani, ana sani, ana kallon su, an zuba musu ido. Allah shirya na malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa menene hukuncin karatun novels na Hausa ko na Turanci?
To idan labari ne kawai wanda babu wani abu na sabon Allah a ciki, ya halatta mutum ya karanta ya karu da wani abu na rayuwa. Amma idan akwai abin da yake na sabon Allah a ciki, wannan bai halatta mutum ya karanta ba. Haramun ne saboda ƙaryare wataƙila da suke ciki, ko kuma batsa ko tsiraici ko koya mutane wata tarbiyya wanda ya saɓa wa tarbiyyar mutane addinin musulunci, wannan la yajuzu. Na.
Allah ya saka da alkhairi. Bazawara ne da maneminta, wai sai ya sadu da ita kafin ya bata sadaki. Aka ɗaura auren, so dai har ta samu ciki. Suka ci gaba da rayuwa aure. To shi ake tambaya hukuncin ta da kuma auren.
To a fito dai da tambayar a fili. Tana bazawara ya sadu da ita kafin su yi aure.
Har ya ta samu ciki a lokacin.
Kafin a yi aure.
Eh, kuma kawai sai aka ɗaura aka ci gaba da
Bai halatta ba. Bai halatta a yi aure akan ciki na haramun ba. Bai halatta ba. Wannan aure bai halatta ba. Dole sai an jira ta haife shi. Idan ta haife shi a je a sake sabon ɗaura. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa shi soja ne, yana aiki akan hanyar ya faɗa Zamfara, Katsina da Sokoto. Ya ce to suna tsayawa a hanya kuma gaskiya ce suna karɓar kuɗi. Ya ce wanda yake duty a lokacin kuɗin nashi ne. Shi ne yake cewa shi gaskiya baya takura wa mutane gaskiya akan sai an ba shi wani adadin kuɗi. Kawai duk abin da suka sun san abin da suke bayarwa in sun zo wajen.
Su suwa?
Su masu wucewa.
Customers ko?
Eh. To, ya ce gaskiya hanyar 'yan bindiga ne suke fitowa ko su saci mutane ko su kashe su. Amma dalilin tsaya masa a wannan wajen gaskiya ba sa fitowa. To shi ne yake tambaya wannan kuɗin da suke karɓa yaya hukuncin sa yake a addini.
Haramun ne, cin hanci ne. Duk kuɗin da ɗan sanda ko soja ko kastam ko duk wani mai tsare hanya ko ɗan karota in a cikin gari ne ko ɗan road safety ko ɗan menene suna masu ba da hannu?
VIO ko yellow fever.
VIO ko yellow fever, duk kuɗin da suke karɓa a hanya su miƙa hannu su tsaye da mutum su a ba su kuɗi, wannan haram ne, wuta balbalce. Don haka duk wanda ya san yana zuwa yana karɓar kuɗin mutane da sunan ɗan sanda ko soja ko na abu, zalunci ne kuma haram ne, saboda ana biyan ka albashi. Kuma baya rubuce, ba haraji ne na gwamnati da ta ce a bayar ba. Karɓa suke suna kasaftawa kawai. Irin wannan abun haka ake kwanan nan ma wata ta yi min tambaya ita ma daga wata jiha cewa suna irin aikin nan na cikin gari na tsare mutane wanda ba su da license, ba su da kaza, ba su da kaza a mota. Sun kama mutum sai su ci tararsa, sai su karɓi kuɗi su ce je ya yi. Wani kuma ya zo wuce a ɗan dunkule ya bayar. In sun gama kuma ogansu sai ya zuba abin aljihu, sannan kuma su ma a ɗan tsakura musu. Wai mai halaccin cin wannan kuɗin haram. Ina tausayin ɗan sanda da yake tsayawa a Bakin titi yana miƙa hannu da ƙasƙanci ana ba shi naira 100, 200, 1,000, 2,000. Ina tausayin soja da Allah ya girmama ka, kana soja da bindiga a rataye, amma kana karɓar bribe, kana karɓar cin hanci. Haramun ne wallahi, sai kun biya ranar tashin alƙiyama. Ka gina gida, ka hau mota, ka ci abinci, ka yi duk abin da za ka yi da wannan kuɗin wuta balbalci. Kuma ta Allah ce kullu lahmin nabata bil haram fannar aula bihi. Duk tsokar da ta ginu da haram, wuta ce ta fi zarcewa da shi. Haka ma'aikatu, ka je a ɓoye ɓoye fayil ɗin wani, sai ya ba da wani abu a bashi. Cin hanci, rashawa, abin da ya kashe Najeriya ke. Mutum ya ɗebo miyagun ƙwayoyi da zai halakar da mutane. Gwamnati ta kafa doka, amma ya zo ya ba da kuɗi ya wuce. Wani ya ɗebo bindigogi, makamai da zai shigar gari, a bawa 'yan fashi da makami. Ya zo ya ɗauki ɗan sanda ya dunƙule maka 500, 200 haka ta bakin windo. Ko tsayawa ba zai ba, ya rena ka, ka karɓa ka sara masa. Wani fa in ka bashi ba 200 ne ya sara maka akan 200. Duk duniya ina ake wannan abu kaskanci in ba ƙasashen mu na Najeriya? Kuma manyan su sun sani, balma wanda yake kawo turn over da yawa, to shi ake zuwa ajiye a ajiye shi. Kuma akwai wani abun da ya kamata shi ma duk jami'an ɗan sanda, su kwamishinan 'yan sanda da su a ainihin wato manya-manyan su gane. Yanzu malam, akwai ɗan sandan da zaka ga wallahi sai shekara 3, 4 a checkpoint ɗaya. Kullum shi ne, saboda ya sayi wurin, ya saba da wurin, kuma yana ba da turn over ɗinsu lafiya ƙalau. Wanda ya kamata a riƙa canjawa ana juyawa, tunda ba shi kaɗai ba ne ma'aikaci. Wani ko transfer aka masa ya biya an dawo da shi. Wani ya ce, ka lura da ɗan sanda wane, yau fa ya fi shekara 7 a gurin nan fa. Kullum shi ne za ka shi. To ko bai wannan shekarun kuma ko za ka ya ɗebo watanni. Duk wani dutin da za a raba ba a canja shi. Saboda son zuciya, wato rashin gaskiya ya mana yawa a cikin mu'amalar mu. Da haka dan Allah ƴan uwa, jami'an tsaron mu, kullum malamai suna ta wa'azi a inganta muku albashin ku, a inganta muku rayuwar ku, a mutunta ku. Amma kar ku riƙa jefa kanku wannan abubuwa na haramci. A nan kuma muke amfani da wannan dama muna kira ga hukuma, gwamnati ta inganta waɗannan mutane albashinsu. Ya kamata albashin soja da ɗan sanda da immigration da custom da civil defense da ɗan hisba da ɗan karota duka gaba ɗaya a inganta musu albashinsu. A rinka ba su kuɗi wadatacce saboda suna mu'amala da mutane kai tsaye. Amma an ba su cikin talauci, dole su je su karɓi cin hanci. Ba wai ina halattawa ne ko ina goyon baya ba. Amma idan ɓera ma yana sata, to daddawa ma tana da wari. Wallahi wannan abun kaskanci ne da tozarta, bai da daɗi wallahi. Bai da daɗin gani. Haka mutum zai zo ya tara waɗannan kuɗaɗen, ka gani? Ya tattara su, ya tattara su, ya je siyo shinkafa da wake, ya ba iyalinsa dafa su ci. Haram! Ya yi wa yaransa ɗinkin sallah da shi. Ya je ya biya school fees da wannan kuɗin haram a makaranta. Wani ma inda kuɗin ma da kauri ma ya je ya kai uwarsa Makka ko ubansa, yana ana ta masa murna. Wani kuma gida yake gina kawai. Ya mutum ya gama shekarunsa kuma ya zo ya zauna ya ta ganin ɓacin rai a rayuwarsa. Allah shi ya gani. Muna fatan gwamnati ta inganta musu salararsu da albashinsu, a hana su wannan karɓe-karɓe da suke a bakin hanya, don wannan corruption ne, kuma yana taimakon masu ɓarna su zo su yi ɓarna, masu shigo da ɓarna gari su shigo da ita. Daga ƙasashen da aka ci gaba, ko hauka kake ka isa ka tallata musu cin hanci ka ba su. Ko hauka kake, wallahi baka isa ba. Allah ya mana afuwa. Na'am.
Yanzu wani yake cewa ya ƙara wa sojoji ƙananan 80%, manyan 30% na albashi sojoji.
To, ya yi kyau. To Allah sa albarka, wannan ya yi kyau. Wani abun albishir ne, duk da dai turowa ya ba mu da tabbas, amma idan ya tabbata dai, to Allah sa albarka. Allah sa albarka.
Kuma na san me gwamnati ta lura, ƙananan sojoji su ne suke shiga cikin mutane. Kaga wannan tunani ne mai kyau wallahi. A ƙara musu 80%, manyan kuma. To ni dai ba a baki na za a ci ba, amma dai na san an taimaki wannan ƙananan saboda a rage corruption. Na tabbatar gwamnati wataƙila ta lura da wannan abun da ke faruwa ne na corruption, ta ƙara musu. Allah ya sa ƙananan su gyara, sun karɓi 80% kuma su daina karɓar cin hanci a hanya. Allah ya sa su gyara. Na.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa yana gyare-gyaren kayan wuta kamar su wayar hannu, fanka da sauransu. Ya ce yanzu haka yana da kaya da aka kawo gyara sun fi shekara. Ya ce wasu ma ba a iya gane masu su, wasu kuma ya san masu su amma ko ya ce su zo su karɓa ba za su zo ba. Kuma ba su biya shi kuɗin gyaran ba. Kuma ba su karɓi kayan ba. Shine ya ce malam ya zai yi, wasu ma bai san su ba, da wanda ya ƙi zuwa ya karɓa, wace shawara za a ba shi, ya zai yi?
Shi daman sana'a irin wannan ya gaji irin wannan larurori. Wani ya kawo maka kaya ya ƙi zuwa ya karɓa, wani ya kawo maka kaya ya mutu, wani ya kawo maka kaya ma ya banta, wani ya kawo maka kaya ya ƙaura. Duk wannan baya zamantowa dalilin da aka ci kayan da ba naka ba. Inda ka shiga sana'ar aiki ya same ka, ka tara kayan nan kai ka ajiye su. Kowanne ka rubuta sunansa da unguwarsa da lambar wayarsa inda hali ka riƙe, ba naka ba ne. Ba za ka taɓa cin kuɗin aikinka ba sai ranar da mai shi ya zo ya karɓa ya baka. Tun da ma ka yarjejeniya take yi. Ko ba a karɓi kaya aka je aka gwada ya yi ma ko bai ba da hanyar lafiya. Kuma wanda zai baka fatawa ka je ka sai da wannan kayan. Idan ya gagara ko ka bar sana'ar ko wani abu ya faru, sai gaba ɗaya a ɗebe kayan sai a kai hukuma ko a wani ofishin 'yan sanda sai a ajiye, ko akwai wata a kai wata ma'aikata sai a je ka kai kuɗi hakkinka kuma sa biya ka a can. Allahu a'lam.
Kuma malam masu kai yaran ya kamata a ja hankalin saboda su suke
Gaskiya ne, ba daidai ba ne mutum ya ɗauki kayan gyara ya je ya kai kuma ya ƙi ya koma ya karɓa. Ka jefa mutum cikin garari da damuwa, baka biya shi hakkinsa ba kuma ka bar shi da dakon kaya da wahala.
Da ƙasar
Idan ya ga dama ma sai ya ce sai ka biya kuɗin haya. Yasa wasu wallahi malam ba su yin alƙawarin da gaske. Idan ka kama gyaran talabijin sai ya ce da kai gobe za ka zo karɓa. Idan baka zo karɓa ba, duk kwanan da ka ƙara sai an biya shi kuɗin haya.
Shi ne.
To sai ga mutum nan da nan layi ake ana zuwa ana karɓa. Shi kuma bai saba alƙawari. Na.
Allah ya saka da alkhairi. Take cewa shekarunta 20, tun kafin ta kai wannan shekaran take addu'a Allah ya azurta ta da miji don ta samu kariya daga sabon Allah. To yanzu Allah ya kawo mata wani, tana son juna kuma ya siffata da addini, halayensa sun mata, amma gidansa sun ƙi ba da goyon baya. Wai sun fi son wanda yake da gidan kansa da kuɗi da kuma mota. To babanta ne kawai ta ce ta san ba zai duba abin duniya ba, amma shi ma an fara kushe yaran a wajensa. Ta ce kuma yana da abin yi, har wasu ma suna amfana da shi. To shi ne ta ce wallahi ba ta san yanzu ya za ta yi ba, kuma ta ce tana matuƙar buƙatar wannan auren, kawai kunya ce ta hana ta ta faɗa. Shi ne take addu'a, ta ce malam ya ba ta shawara.
To mun sha yin magana da irin wannan ɗabi'u da iyaye suke da shi na ainihin tsalle-tsalle da neman gidan maiƙo. Allah ya ba wa ‘yarku ga wanda zai aura, kuɗi ku ba da ita kuna buri. Wannan ba abu ne da ya halatta ba shari'a. Wanda Allah cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Duk wanda ya zo muku kun yarda da addininsa da ɗabi'arsa ku aura masa. Haka Annabi ya ce. Da haka wannan ya cancanta a aura masa. Abin da zaki je ki nemi wani babban ki kawai. Yayan baban ki je masa faɗa aure da ki. In abin ya yi tsanani bai yi ba, ki je gurin alƙali. Alƙali zai san yadda zai ɗaura miki auren ki. Wataƙila ya tsawata musu, wataƙila ya musu faɗa. Kuma zaman gaibu yaushe aka san malam za a samu mai kuɗi? Kai, Allah ya gyara mana.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa babanta ɗan kasuwa ne, to sai ƙaninsa yake zuwa don taimaka masa bayan ya gama digiri. To an ce yana wani kasuwanci a ɓoye amma ba a sani ba. Baban ya zaunar da shi ya tambaye shi ya ƙi faɗa masa. Duk aka sa su yayyansa da ƙannensa duk suka tambaye shi. Sai ya ce wai ai ko a musulunci ba dole sai ya faɗi kasuwancin da yake ba, ba lallai sai sun sani ba. To shine abin yake damun su.
Ya ya kamata su yi?
To, wala Allah da kaga iyayen suna so su ga me yake, suna da shakka ne akan irin nau'in sana'ar da yake, wataƙila an ce musu yana aikata haram ne ko sana'a yake haramtacciya ko da bata kama ba, bata kamata ba. Ba laifi ba ne mahaifinka dan ya tambaye ka me kake yi, ba laifi ba ne. Babu laifi dan mahaifi ya tambaya me mutum yake, wannan ba laifi ba ne, ba kuskure ba ne. Kuma dole a ba shi haɗin kai. Saboda ai zai taimaka wajen inganta maka rayuwa ko kuma baka shawarwari da ya kamata. A matsanta masa sai ya yi bayani. Duk da cewa zai iya cewa dole ne sai an san me yake, to ai uba ne. Wani dai gama gari ba dole sai ya san me sana'arka ba, wani gama gari. Amma ubanka, mahaifiyarka, ai suna da wannan hakkin. Saboda abubuwa da yawa suka iya faruwa a rayuwa. Na malam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa su biyu ne a wajen mijinsu. To ta ce wai ya tare a gidan ɗiyar, komai komai a can yake yi. Tsakaninta da shi wai sai dai kallo. Idan ita za ta karɓi girki baya dawowa sai ƙarfe 9 na dare. Amma idan ɗaya ce ana magariba ya koma gidanta. Ta ce bata isa ta neme shi a shimfiɗa ba sai shi idan ya ga dama ya buƙata. Idan an masa magana ya ce lafiyarsa ƙalau, kawai ba zai yi ba ne. To idan ta ce masa wai irin haka ne yake sa yake jefa mata a cikin bin maza, sai ya ce ta je ta bi su, ya ba ta izini ta je ta bi su. Ta kai ƙararsa wajen manya amma ya ƙi canzawa, shi ne ta ce malam ya ba ta shawara kuma yi nasiha.
Eh to, hakkin ki ne ya tauye miki, kuma bai kamata ya haka ba. Kuma kina da dama ki bi hakkin ki ta kowace hanya da ta dace a shari'a. Idan kin ga ba za ki iya sariyar da wannan hakki ba, za ki iya nemi ya sauke miki. In kin ga ba za ki iya yi ba, za ki iya neman sauke miki, dan akwai zalunci a cikin wannan. Kuma da kankan yake, an ce gyara ya ce ba zai gyara ba, za ki zauna ki zauna. La'alla kuma kina tunani idan kin kashe auren akwai damuwa, sai ki je ki rungumi haƙuri, ke kuma ƙaddara ki kenan, ki ta fama. Ki ta addu'a har Allah ya kawo lokacin da zai tuba ya gyara. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai akwai sauka da ake a group na WhatsApp, sai a ce kowa ya ɗebi izin da zai yi haka, sai a ce wannan ka karanta izu kaza, shine take tambaya hakan ya halatta?
Ba laifi, aikin alkhairi ne a zaburar da mutane su yi aikin alkhairi, wannan babu laifi, ya halatta. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan suke cewa wai idan za a yi aure mutum sai ya yi gwajin jini, to wai idan aka samu genotype ya iri ɗaya, so kawai wai sai kawai wanda aka ce musu ba auren wai sai su ta aikata abin saɓon Allah su ta yi, sai su ce ai wai da ba haka ake ba, wai aikin Yahudawa ne aka zo da shi. So shine suka ce malam dan Allah ya ja hankali ya yi nasiha akan haka.
To Allah ya sauwaƙe. Da kurakurai. Shi yin gwaji idan za a yi aure ba laifi ba ne a shari'a, a tabbatar da lafiyar miji, a tabbatar da lafiyar mace. Sannan hana su aure idan ya zama jinin ya zama iri ɗaya zai iya kariyar su ne dukansu, shi ma ba laifi ba ne, saboda wahalar da za a sha da larurar da za a zo a fuskanta, shi ma ba laifi ba ne gaskiya idan har an yi haka ɗin. To kuma abun mamaki, 'ya'yan zamani tun da an hana sai su je su kama zina, su kama ɓarna. To da su je su yi wannan zina ko su je su yi ɓarna, ai banda a ba su su je su yi auren su tunkari dukkan larurar da su tunkara yanzu kamar irin 'ya'ya sikila, hidimarsu da wahalarsu ai ta wuce duk yadda ake tsammani. Haka da su je su yi ta zinace zinacen banda a musu auren, sai su je su yi ta fama tsakaninsu. Allahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai menene hukuncin dasha itaciya ko fulawa a kabari don shaida? Shine suke tambaya hakan ya halatta ko bai halatta ba.
Sheikh Nasiruddin Albani, Allah ya masa rahama, ya yi magana a cikin Ahkamul Jana'iz akan haramcin aikata irin wannan, kuma bid'a ne. Ya kawo hadisin da Allah sallallahu da ya dasa wani abun dasa kan kabarin wasu mutane guda biyu, Yace innahuma la yu'adzabani wa ma yu'adzabani fi kabirin. Wannan kenan, ana musu azaba ba wani abu ba yasa ake musu abu. To a riwayar sai ke cewa ya dasa za a daina musu azaba malam yayi basa har zuwa abin ya bushe. Malamai suka ce to kai da zaka zo ka dasa akan kabarin mamaci, kai ka san halin da yake ciki, an gaya maka dan wuta ne ana masa azaba ko ɗan aljanna ne, kai ka sani? Ba daidai ba ne. Ina fata ana fahimta. Da haka ya kamata a kiyaye. Allah ya gane da.
Allah ya saka da alkhairi. Ya halatta mace ta yi zaman yaranta a gidan aure a musulunci? Ta ce tsakaninta da mijinta ba soyayya, ba fahimtar juna, kowa na zaluntar ɗan uwansa, amma ba su rabu ba wai saboda hakan zai sa, shi ne take tambaya, hakan zai sa a samu aljanna kuwa? Ta ce ta nemi saki ma yaƙi wai saboda yara, ta ce kuma yaran sun riga sun girma. Shi ne ake tambaya, akwai alheri a wannan auren kuwa?
To, wani lokacin ne malam zaluncin mazajen yana yin yawan da mace ma dole ta irin wannan rayuwar. Na farko dai ba zai gyara ba, kuma ba jin tsoron kowa, kuma in ma kotun za a ji zai iya siyan kotun. Ka ji wannan? Ya halatta mace ta zauna a gida don ta ci gaba da kulawa da 'ya'yanta, amma fa zaman zunubi ne, saboda ita ba ta ba shi hakkinsa, shi ma baya ba ta hakkinta. Idan har za ku rabu, to ya kamata ku rabu. Ya bar miki gida ki zauna da ke da 'ya'yanki, wannan ba laifi ba. Amma irin wannan zaman shinkafa da wake, shi ya tauye ki, bai baki hakkinki ba, ke ma kin tauye shi, kuma a zo a ce akwai alheri a ciki. Ai babu, zaman fushin Allah ne. Haka dole a yi ɗaya, ko ya gyara, ki gyara ku ci gaba da zama. In ba ka kuma ya baki takarda, ki riƙe gida ki ta zama ki da 'ya'yanki, shikenan. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan wai an mata aure, to sai mijin ya ce kafin a auren ya ce aikin sola yake. So tun da aka yi auren take fuskantar matsaloli, ƙarshe wai ba wani aikin sola da yake, kawai ya faɗa ne don ka hana shi aurenta. Ta ce da ita take ɗawainiya, da ta haihu ma kawai dai ta ce rago ya siya. So yanzu ta yi haihuwa ta biyu. Ta ce wani lokacin ma garin rogo take sha, wai sai ya ce ta sha, kuma shi ma ɗin da kuɗinta za ta siya. Iyayenta ne duk dai suke taimaka, ta gaji da zama da shi, shi ne take neman shawarar malam ya kamata ta yi.
Idan dai da yadda za su samu mafita, ta je ta yi aure a inda za a ciyar da ita, a shayar da ita, a ɗauki nauyin ta, shi ya fi alheri. Wannan ta rabu da shi ne ba zai iya ba. Yanzu ba ita ta gagara ba, shi ne ya gagara. Ba zai iya ba ne. Auren da babu ci, babu sha, babu kulawa, mai amfani saboda babu. Ranar da ba ta da kuɗin garin rogo ya za ta yi da yunwa za ta fara. Sai ba zai iya ba, ki nemi ya sauƙe miki kawai. Allah ba kowa rabansa, Allah kiyaye. Da.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa dan Allah tana son malam ya faɗakar da maza akan su dinga yi wa matansu godiya idan suka yi musu wanki da guga. Ta ce su dinga yaba musu.
Gaskiya ne, duk da cewa a wannan mata ta yi ƙoƙari a wannan zamani mace ta yi wa mijinta wanki da guga ya kamata a yaba mata mana. Wasu malam matan 'yan birni ba sai dai ka kai mata a mata wanki da guga ba, ka zo ka ajiye ma, ko kallon ka ba za ta yi ba. Daidai ne, ko manzon Allah ya faɗa cikin hadisi, man asda ilaikum ma'rufan fa kafi'uhu. Duk wanda ya muku abun alheri ko mai sakayya, fa illam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu hatta taru annakum qad kafatumuhu. In ba ku da abin da za ku mai sakayya, ku je mai addu'a. Shi kaga annabi ya nemi ai sakayya idan mutum ya maka abun alheri. Duk da cewa ba dai ba kuskure ne ko kuma ka rinka neman idan ka yi abu da Allah kuma ka nemi sai an maka sakayya a kai ko sai an gode maka, amma dai lallai shari'a ta ce a yi ɗin. Kuma za mu ci gaba da yi musu wa'azi insha Allah ta'ala.
Maza, ku rinka gode wa matan ku idan sun muku wanki da guga ko sun muku aikin hannu da gida.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa Allah ya mata gashin gira, har ɗayan ma yana haɗewa wai da ɗan uwansa. Shine take cewa za ta iya sa reza ta ɗan dinga raba tsakanin, sannan za ta iya ɗan rage musu tsayi wai.
To shi matsalar dai gashin gira, rage gashin gira. Wannan shine gira ko shine alhawajib ko alhajib. Haram ne. Mata haram ne cire wannan gashin gira dukansa. Cire shi gaba ɗaya wannan haram ne. Malaman da suka hana suka ce dan ya shiga cikin annims da annabi ya ce la'anallahu al-annamisat wal mutanammisat. An gane ko? Yawwa, wannan haram ne. Musamman idan za a cire shi ne gaba ɗaya. A wasu malamai kuma suka ce makaruhi ne rarrage shi ɗin. Rarrage shi, rage gashin gira makaruhi ne. Aske shi gaba ɗaya haramun ne. Rarrage shi kuma a mata da za su yi shi ma makaruhi ne. Musamman in yana kan daidai yadda Allah ya yi shi a halittarsa a jikin mutum. To amma idan ya yi yawa har ya canja wa mace kama, kuma akwai cutarwa kamar yadda wannan ta faɗa, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ba da fatawa ce babu laifi tunda akwai cutarwa a ɗan aske shi, a rarrage shi, a daidaita shi kamar yadda kowa yake. Wannan babu laifi tunda akwai cutarwa kuma ya fita daga tsarin yadda na kowa da kowa yake. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mutum ne ya tafi Maka da iyalansa, wai a cikinsa akwai mai ibada sosai, tana yawan ma tashin dare tun kafin a tafi. Sai take ce masa ai ibada ai abin da ya yi abin da ya kawo mu a yawaita ibada, sai ya ce mata gaskiya shi wai baya son riya. Shine take tambaya wai za ta biye masa ta ƙi yin abin da ya kamata, ta ce kuma tana da buƙatu da yawa.
Kar ta biye masa. Bai fahimci me mariyan ba ne, shi yasa ki je ki ta ibada ki, ki ci gaba da ki kuma ki ce masa ya rinka tambayar malamai fa. Ya tambayi malamai. Wannan magana da yake kuskure ne. Mutum ya tafi aikin hajji umra baya aiki, baya yin ibada. Nan ya ce wai yana jin tsoron riya. To me yasa biya kuɗin kujerar ya tafi? Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mutane wai na cewa wai idan aka kama mace mai aure tana zina da wani namijin, aurenta ya lalace ko da mijinta bai furta saki ba. Shine take tambaya. Idan aka kama namiji ne hukuncin aurensa a shari'a?
Duka aure bai mutu ba, kawai dan a aikata sabon Allah ne, sai a je a tuba a yi istighfari.
Okay. Sai take cewa dai in mace ce so in ta gaya wa mijinta ya yafe mata, auren yana nan ya halatta.
La yuhibbu Allahu al-jahr bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Malamai suka ce irin wannan abubuwan mutum na barna, idan mace ta aikata wani abu da zai iya lalata auren ta ba ta gaya mijin. Ta je ta tuba kawai ta istighfari, idan ta ci amanar aure ta shiga hakkinsa. Kamar namiji ne da yake neman mata ai. Dole sai ya je ya gaya matarsa cewa shi yana neman mata. Kaga ta zo ta ji wani abu. Sai ya tuba ga Allah. Amma da aure yana nan. Sannan ta yi zina ne. Allah ya sa ya zama bai ba ta ciki ba, in ya ba ta ciki kuma to kuma ta shigo da wani ɗan da ba nata ba a cikin gidanta. Na ma.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana ɗaukan kuɗin mijinta wai ba dan ranta yana so ba, sakamakon baya ɗaukar wasu ɗawainiya nata da na yara, ko kuɗin cefane baya badawa yadda zai wadata. To wani lokacin ma ce mata yake shi fa ya gaji da ba da wannan kuɗin cefanen. Ta ce a shekara 4 a yadda ta faɗa wai bai taɓa siya mata omo ko sabulu ba. To sakamakon haka yasa take ɗaukan kuɗin sai ta ajiye. To yanzu ta ce wai gaskiya ita ta gaji da ɗaukar kuɗin nan. Da alama zan yi ba ta shawara.
To ai ba wata shawara, idan ta ɗauka kawai ta buƙatar ta. Duk matar da miji ya ajiye ta a gida yana da kuɗin kuma ba a ba cewa abin da ya zama na wajibinsa a gida ya kula da shi baya yi, in ta ɗauka ta yi amfani shi ba laifi ba ne. Ba laifi ba ne. Ko kika daina ɗauka kike zauna da yunwa ko ya kashe gidan yunwa. Gida ke kika jawo. Matar Abu Sufyan ta ce Inna Aba Sufyan rajulun shahih ma yu'tini ma yakfini wa yakfi baniya. Abu Sufyan mutum ne mai ruwa, baya bani abin da zai bani ya ishe ni ya ishi yayana. Ina da laifi idan na ɗauka cikin dukiyarsa ne kuma hidima? Wanda Allah ce babu laifi da ke ɗauka ki hidima a gida. Allahu akbar.
Allah ya saka da alkhairi. Mace ce mijinta wai ya bata damar ɗaukar kuɗi a siyo abin buƙata na gida, sai take amfani da wannan damar take ɗaukar kuɗi take kashe wa kanta. Yanzu kuma take ganin kamar hakan bai kamata ba, ta daina. So shine take tambaya, za ta ba mijin haƙuri ko shi kenan tunda ta daina?
Ta ba shi haƙuri wancan da hakkinsa ne. Ta ba shi haƙuri tun da hakkinsa ne. Ta daina, ta tuba zuwa ga Allah, kuma ta ba shi haƙuri. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa da azumi ta rubuto mijinta an rufe musu gurin aiki, ya nemi aiki shiri bai samu ba. To don Allah a ƙara yi masa addu'a, Allah ya fito masa da aiki mai albarka.
Ya rabbi, Allah ya bashi abin da zai yi kuma ya fito masa da aiki mai amfani. Duk wanda yake zaune bai da wani abin da zai yi na sana'a ko aiki, Allah ya bashi mafita. Na'am.
Wannan take cewa wai shin mace kullum ita za ta dinga neman mijinta a shimfiɗa?
A'a, ba kullum ba. A yawanci ma hadisi manzon Allah cewa ayyuma imra'atin ko ayyuma rajulin da amra'atahu ila firashihi, dan namijin da ya kira matarsa zuwa ga shimfiɗa, kaga namijin ne zai kira. Hadisan da suke magana idan mace mijinta ya neme ta, zaka ga ana cewa mijin ne yake nema, kenan miji ne zai nema, amma ba laifi da mace ta neme shi ko duk an nemi juna. Amma a ce ta zauna kullum ita na ce tana nema, wannan a'a, ba daidai ba ne.
Allah ya saka da alheri. Wannan take cewa don Allah a yi bayani akan hakkin maza akan matansu. Wasu mazan wai tunaninsu in dai sun ajiye abinci a gida shikenan sun gama komai. Wani abu da ba wannan ba ruwansu da shi.
To, hakokin maza akan mata da yawa, hakokin mata akan maza da yawa. Dukkan ɓangarorin guda biyu ba wanda baya tauye wa ɗan uwan shi. Amma dai mutum ya sani zaman lafiyarsa, duk wanda ya auro 'yar mutane ya ajiye ta a gida, wallahi idan bai sauke nauyin da Allah ya ɗora masa akan ta ba, sai Allah ya tambaye shi. Haka duk matar da aka ɗora ƙulla aure da ita da wani ta yadda ta shigo masa gida kuma ba ta sauke masa nauyi, ta tabbatar sai Allah ya kama ta kuma ya mata azaba akan abin da ta tauye. Haka wajibi ne maza su kula da hakokin da yake kansu na matansu a kansu su sauke, kuma ba alfarma ba ne, dole ne dan doka ce ta Allah tabaraka wa ta'ala.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa miji ne yake da shagon ba da haya ta kujeru. So sai ya ba wa matar shi, ya aka ba ta ta dinga kula da shi. To Ta kula da shagon, irin dai ta dinga kula da shi, tana ba da tana sai take ba da balance.
Da kula da shagon?
So da take ba da balance din, sai matar yayin ta ce, so sai matar ta rasu. To sai ta ci gaba da ba wa mijinta kuɗin. In an yi ciniki sai ta tura masa kuɗin. To sai daga baya ake ce mata wai ai mijin ya sayi shago a hannun yar uwarta kenan kafin ya rasu. To shine take cewa yanzu shi mijin nata, wai wanda take ba wa mijin wacce ya rasu, like yana harkar shirka, yana harkar bokaye da waye, kuma baya son ya wacce ta rasu sadaka. Shine take tambaya za ta iya dinga raba kuɗin huɗu, ta ɗauki kashi ɗaya ta ajiye wa shago kashi ɗaya, ta yi mata sadaka da kashi ɗaya, shi kuma ta bashi kashi ɗaya.
Ba za ta iya yi ba. Ba za ta iya yi ba. A dan ba dukiyar ta ba. Da mutum zai zo sarrafa daga baka ƙirƙi abu ko ka zo ka sarrafa kuɗi, kana yin yadda ka ga dama da su, ya halatta ba. Abu na biyu, ita sadakar nan kan dole ne. Ya za a sa mutum sadakar dole? Dan ya auri yar uwarki ta mutu, dole sai ya mata sadaka? Yana ki da haƙƙi akan ki ce dole sai mijinta ya mata sadaka. Sannan kuma wannan tsarin akwai jahilci a ciki. Ina magada? Eh?
Eh, ina ga
Ina magada? Ai wannan dukiyar ba ta taɓa ce.
Eh, wai ana tunanin ya siya.
Na'am.
Shi ya riga ya siya, shi mijin
To ba ya mutu ba?
A bai mutu ba. Asali mijinta ne ya riga ya siyarwa da Eh, matar ce ta mutu.
Matar ce ta mutu. To na gane. To a mayar masa dukiyarsa ma. Ya za a ana
An ce za a mayar masa, ya ce ba zai karɓa ba, dai a ci gaba da juyawa.
To ba sai a tambaye shi ba, injiniya? Ta iya rubuto min ni da ba ma tare da ita ta tambaye ni, ba za ta rubuta wa mutumin da take riƙe da kuɗinsa, ba za ta yi tambayarsa ba. Wace irin tambaya ce wannan?
Ai shi wai bai da yana bin bokaye ma da sauransu.
Ba ruwanka da wani magana bokayensa.
Ai da ta Eh.
Malam, in ma duk abin da yake dukiyarsa ce ai.
Gaskiya.
Tunda dukiyarsa ne, babu wani magana ta shigo mana da yana bin bokaye. Ba za a iya buɗe baki ba a ce wane, wannan dukiyar ta matarka ne ko naka ne? Jahilci, akwai jahilci a cikin wannan abu. Da haka amsar shine a je a tambaye shi nawaye, a san nawaye, ta san awa take wa kasuwancin. Idan na yar uwarta ne, to idan tana da 'ya'ya, to na magada ne, shi ma kuma mijin yana da gado a ciki. Idan kuwa ma ya riga ya saya, ya tabbata ya saya, an ba da evidence, an ba da hujja da dalili cewa ya saya, to dukiya ta sani. Me ya kai ki na zuwa kina yin hidima wa mijin yar uwarki, kuma ki zo ki ɗauki dukiyar wanki ce za ki raba ta kashi uku, ke za ki sarrafa ta ne gida ba? Duk kuskure ne, ba daidai ba ne. Idan an gama, ki tura mai kuɗin sa, tun da kin yarda nasa ne, ya baki kasan shi kenan. Yau yar uwarki sadaka, bai mata sadaka ba, shi ya jiyo. Sannan dole kuma sai an tabbatar da me nawaye wannan dukiyar. Kar ki ci gaba da mu'amala da dukiyar ba ki san nawaye ba, wallahi.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa miji ne ya rabu da matarsa, amma suna da yarinya karama tsakaninsu. Ya yi aure, ita ma ta yi aure, shine wai ya halatta su dinga kiran juna wai saboda dai bukatun yarinya?
Bai halatta ba. A tura wani yayi aike wannan lokaci na fitina. Kuma yanzu ke zo ta yi aure, kin yi aure, ya yi aure, kina ƙarƙashin gidan mijin wani, a kina ƙarƙashin wani miji, kina buga wani mijinki, kuna wai magana yarinya. A yi aike na malam.
Wannan take cewa wai wajibi ne idan mace ta samu kuɗi sai da izinin mijinta za ta kashe. Ta ce mijinta bai gama sauke musu hakkinsu ba, ita ma kusan dai ita take kula da ita. To amma ya ce shi in ma ana son zaman lafiya da shi, ta ce sai dai haɗe wani kuɗi da take samu ta ba shi da
Tab ɗin na Ba addini ba ne, ba addini ba ne.
shi ne zaman lafiya.
Son zuciyarsa ne da ra'ayinsa zalla. In kin samu kuɗin ki, ki soke kawai ki amfani da su. In kin ga dama kin sanar da shi ya ki, ba ki sanar da shi ba, ki amfani da shi da dukiyar. Dan me zai zo na ya bauta ce? Ya zai ce duk dukiyar da ke samu sai kin ɗauka kin bashi wani abu a ciki? Akan me, da wani dalili? Na'am.
Mai tambayar nan ta ƙarshe take cewa wai mijinta yana da wata mata, ita ce amarya, tana da yarinya, uwar gidan yaran ta biyar, ita ɗaya. To wai mijin baya son haihuwa. Ta ce idan yana alaƙa da ita ma azalo yake yi. So kawai sai uwar gidan kuma ita ta samu ciki.
Kuma du?
Eh, mai 'ya'ya biyar ɗin. Kuma ta ce ita ya matsa mata da yana yawan neman ta ma, duk da haka ita mai daɗiya. Shi ne take tambaya idan ya zo neman ta za ta iya bijire masa, in ta haka tana da laifi a wajen Allah?
Idan ta san in ta bijire masa zai gyara abin da yake na rashin gaskiya, ta bijire masa don ya gyara da manufar wannan. Sannan abu na biyu, ai ba a yin azalo wa mace sai da izininta. Ba a yin azalo wa mace sai da izininta. Ma'ana mutum baya cewa mace ba za ta haihu ba tare da shi sai da izininta, sai sun zauna a teburin yarjejeniya su fahimci juna. Wannan dai ya zalunce ki kuma ya shiga ki. Kawai ya mai da ke kawai ya zo ya biya buƙatarsa a kanki ne kawai, amma ke ba ki da riba a gidan. Yar uwar gidansa ce ta tara 'ya'ya, in ya faɗi ya mutu ta cinye ɗan abu da yake, ke kuma a zo a bar ki da tumuninki. Ba ki da komai, ba ki da ɗa, ba ki da kowa. Ribar ki a gidanki da mijinki, ke ma ki samu ɗan abun haihuwa wanda ɗan da yaron ki zai tashi ya amfana da wani abu a gidan. Wallahu a'lam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Akwai masu addu'o'i, akwai wata baiwa Allah, sunanta ta ce Halima, dan Allah ma da sa ta addu'a, tana cikin wani hali. Sannan
To muna addu'a Halima, Allah ya saka miki da alkhairi kuma ya biya buƙata.
Ya ba mu dacewa. Na'am.
Muna godiya ga wanda suka ɗauki wannan shiri kai tsaye, akwai Lukman Bello Maila da Musa Abubakar Komo da Mujahidi Musa Kumo. Sannan muna godiya ga Malama Hafsat Abdullahi wadda take tattaro tambayoyi na group da kuma Malam Abdullahi Sakatare wanda yake editing wannan tambayoyi. Sannan akwai masu ranar Asabar insha Allah akwai namba da muka ba da wanda za su iya samun malam kai tsaye a Imo application ƙarfe 9 na dare da ranar Asabar, daga ƙarfe 9 na dare zuwa abin da ya sauka za su iya samun malam akan +234 Imo app ƙarfe 9 na dare akan +234 8098077354. Amma ba malam ba zai dinga karanta saƙonnin ku ba in kun tura ko voice note, sai dai a kira kai tsaye a taƙaita bayani, shine malam zai iya ba da amsa insha Allah.
Lambar da ka faɗa daidai ne ko?
A +2348098077354.
Eh, haka ne.
Yes. Insha Allah malam sai masu addu'o'i.
To muna roƙon Allah ya biya mana buƙatun mu, ya yafe mana kurakuran mu, ya sa mu cika da imani. Allah ya sa aljanna mu aljanna ita ce makomar mu. Allah ya yi mana dukkan damuwa. Wannan ƙasa ta mu wanda take fuskanta, Ubangiji Allah ya taƙaice dukkan masifu da dukkan bala'i. Waɗanda suke mutuwa ko suka mutu suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya sa aljanna makomarsu. Allah ka ba mu rayuwa ingantacciya, ka raba mu da talauci, ka raba mu da baƙin ciki, ka raba mu da tashin hankali, ka raba mu da damuwa. Ya Allah ka kare mu da karewa. Allah ka shirya da shugabannin mu, ka dora su akan daidai. Waɗanda suke kan ɓata, Allah Ubangiji ka dawo da su kan daidai. Idan ba masu gyaruwa ba ne, Allah ka canza mana su. Allah duk wanda yake nufin mu da sharri, Allah ka maida masa sharrin kansa. Duk wanda yake neman mu da alkhairi, Ubangiji Allah ka haɗa mu da shi. Allah ka tsare jinanan mu inda ake faɗa, ake yaƙe-yaƙe, ake zubar da jini. Da Allah ka kawo mana ƙarshen wannan masifa. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka sa aljanna mu koma. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.